San wacece hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC? Waɗanne irin ayyuka take gudanarwa? Kana daga cikin waɗanda ke fuskantar ƙalubalen kamfanonin sadarwa? Waɗanne irin tsari masu kamfanonin sadarwa ke bi wajen cirar kuɗin masu kiran waya? Waɗanne irin dokoki aka tanada ga kamfanin sadarwar da ke tauye haƙƙin abokan hulɗarsu? Domin sanin amsoshin waɗannan tambayoyi da ma sauran batutuwa da ke da alaƙa da hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC, kasance da shirinmu mai taken Daga Hukumar Sadarwa ta Ƙasa a tashar talabijin ta Rahama a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 10 na dare. NCC, hukuma mai tabbatar da kare haƙƙin masu ma'amalantar harkokin sadarwa.
Daga hukumar sadarwa ta ƙasa. To shirin namu na wannan lokaci ya samu damar zantawa da ɗaya daga cikin shugabannin manyan sassa da ke kula da aikin wannan hukuma ta sadarwa ta ƙasa NCC. Shirin sako daga hukumar sadarwa ta ƙasa ya kuma tambaye shi ko waɗanne irin ayyuka wannan sashi ke gudanarwa?
Wato kamar yadda sunan ya bayyana, wato muna lura da ainihin inganci da nagartar wato na'urorin sadarwa. Misali, kamar ingancin ainihin ayyukan na waɗannan na'urorin sadarwan. Misali, idan mutum zai kira wani a waya, so nawa zai danna kafin waya nan ta buga a wancan ɓangaren, wato wanda muke kira call setup a turance. Ko kuma misali mutum yana magana a waya, wayan nan da kanta yake tsinkewa ko yake yankewa ba tare da shi ya gama maganan ba. Mukan lura da irin wannan yana faruwa, in yana faruwa, so nawa yake faruwa. Da kuma misali duba duk dai wato na'urorin sadarwa, har su handset da kuma ainihin na'urorin na mass mass nan da ake da shi, su ma kafin a shigo da su kasan nan sai da za mu duba, mu gwada, mu tabbatar cewa su suna aiki daidai yadda ya kamata, suna da kuma inganci da nagarta, da kuma yadda ba zai cutar da jama'a ba. To duk waɗannan muna dubawa mu lura kafin mu ba da izini kafin a kawo. Sa'annan shi ma wannan lambobin da ake amfani da su a waya, kamar 080 da sauransu da ake yi, ko wayan ta selula ko kuma irin ta landline, to duk waɗannan lambobi ma mu muke ba waɗannan kamfanonin waɗannan lambobin. Eh, mu muke samar da su.
Jin irin waɗannan ayyuka da wannan sashi ke yi ya sanya mu tambayar injiniya Wakil akan ko mecece alakar wannan sashi da turakan samar da damar kira wato network.
Wato idan irin wannan sun faru, na farko inda mutum ya samu matsala da wato waɗannan kamfanonin sadarwa, mukan ba da shawara mutum ya je ofishinsu ya ba da ƙorafi. Idan ba su yi masa abin da yake so ba, ko ba su biya masa buƙata yadda yake so ba, mu kuma a nan ofis dinmu muna da lamba da muke kira 622, 622. Wannan lamba idan ka kira, mutanenmu za su ɗauka. Ko da ba ka da sisi a cikin wayanka, za ka iya kira wannan wanda muke kira toll free, ba sai mutum yana da kuɗi a cikin wayan shi ba. To in ya samu matsaloli, ko da na kwashe masa airtime, ko kuma dai duk wani abin da ya shafi dai ɓangaren abin na wayoyin salula, to mutum zai iya kira ofis dinmu da wannan lamban 622, sai za a yi masa bi kadu, a samu masa hakki a wajen waɗannan.
Daga hukumar sadarwa ta ƙasa.